لست ببنت لا جذور لها، ولست مجهولة مقطوعة النسب. يا درة حفظت بالأمس غالية، واليوم يبغونها للهو واللعب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، إن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda ya gabata, muna nan a darasin nan mai taken mace a wurin 'yan Shi'a, yadda suka wulaƙanta ta, suka tozarta ta, suka dinga fassara wasu ayoyi da hadisai ba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa da su ba, ba yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nufa da su ba, kuma suka ƙaro ma da wasu ƙarerake suka jijjingina wa Allah da manzo akan mata. Kuma muna nan a bayanin yadda suka wulaƙanta matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman Aisha da Hafsa, har suke da addu'an tsine muta, kamar yadda musulmi zai zauna yana tasbihi yana istighfari, su kuma suna da addu'an tsine ma Aisha da Hafsa da kuma barranta daga gare su. Kai, abubuwan ba su tsaya nan ba, 'yan Shi'a sun ce Aisha da Hafsa su ne suka kashe wa, su ne suka kashe wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai katafaren malamin su wanda yake da littafi na tafsiri, wato ana ce ma littafin Tafsirul Qummi. Wannan malamin nasu cewa ya rawaito cewa Aisha da Hafsa su ne suka shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guba sai ya mutu, wai fa summa qabla al-maut. Annabi sallallahu alaihi wasallam an sa mai guba kafin ya mutu, wai innahuma saqatahu, wai Aisha da Hafsa su ne suka shayar da shi wannan guban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma suna kawo wannan magana ne ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. To a ƙarƙashin wannan ayan ne suke kawo wannan mummunan maganan cewa wai Aisha da Hafsa su suka ba manzo Allah guba ya ci. Inda zaka gane abin, shi an ci Yahudanci ne, kowa ya san ba Yahudiya ce ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam guba a cikin karface na akuya, har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kira ta tunda karfacin sai da ya magana. Wannan ba Yahudiya ta ce dama ta san in shi annabin gaskiya ne, ta yi haka ne shi annabin ba ƙarya ne, ya zama ta hutar da mutane, in na gaskiya ne in ya ci kuma zai gane, ko kuma kan ya ci zai iya ganewa. Saboda haka sai ta musulunta, har ɗaya daga cikin sahabbansa da ya ci wannan abin ya rasu, wanda shine dalilin rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan da zai rasu ya ce bai gushe ba wannan naman da ya ci a Khaibar shi yake taso mai, wanda kuma bayan annabi ya rasu Abubakar ma da yake yana cikin wanda suka ci, ana cewa Abubakar ma wannan abin ne guban ne mai illa ya bar duniya. To Aisha ne ta ba Abubakar shi ma guba, ta ba babanta guba, Hafsa ce ta ba, suka haɗu aka ba baban Aisha guba bayan an ba mijinsu. Wannan tatsuniya ce ta Shi'a. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu. Haka kuma suke cewa wai Aisha yayin da labari ya zo mata cewa Ali bin Abi Talib ya fita zuwa Zuwa wannan Basra, sai ta ce ta tura wa Hafsa da abin nan cewa Aliyu ya zo a matsayin matsoraci, firgitacce, saboda haka bai iya komai, kamar akuyar da zai mika ne a yanka kanshi. Sai ta tura wa Hafsa da wannan wasiƙa. Hafsa na Madina. Hafsa ta dinga jin daɗi, ta tara danginta, ana ta kiɗi da kalangu. Kai ka ji iskanci da mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji magana irin ta rashin hankali. Kuma suka ce wanda wannan maganganu za ka same shi a littattafan tarihi, wanda yake rawaito wannan daga cikin malaman tarihi irin makaryacin nan ne Abu Mikhnaf, wanda malaman musulunci irin su Abu Hatim, su Dara Qutni, su Imamu Zahabi sun yi maganganu akan shi Abu Mikhnaf. Abu Mikhnaf, Abu Hatim ya ce Abu Mikhnaf matrukul hadith, ba a karɓan maganan wannan dan ɗan Shi'a ne. Dara Qutni ya ce dangane da Abu Mikhnaf, ya ce ikhbariyun da'ifun, mai rauni ne, ba a karɓan maganan shi. Qala Zahabi Lut bin ya Lut dan Yahya, Abu Mikhnaf matruk, ba a karɓan zancen shi. Duk wannan tatsuniya da shirme shine ya rawaito shi. Dan haka su a wurin 'yan Shi'a ma suna ganin cewa Aisha ce da Hafsa suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam guba. Su kan faɗi haka ma a cikin wai a faɗin Allah subhanahu wata'ala, lima tuharrim ma ahallallahu laka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan haka katafaren malamin su mai suna Qummi a dai tafsirin shi, shi ma ya kawo a ƙarƙashin ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Saboda haka a ƙarshen wannan ayan ma ya ce fashama'u arba'atan, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗa wa Aisha, Hamnan Aisha, cewa Abubakar wai shi zai zama khalifa bayan shi, khalifa na zalunci, sai wa Aisha ta je ta faɗa wa Hafsa. Shine Allah ya saukar da wannan aya. Da wanda ya saukar da ayan sai suka kosa dan su hau mulki dandanan, dan mahaifinsu ya hau mulki. Suka ce to yanzu abin da za a yi, bari a yi ƙoƙari a kashe annabin. Shine aka suka bashi guba, kamar yadda su yi wannan malami na Shi'a yake fari a cikin Tafsirul Qummi da kuma Tafsirus Safi na Kashani, haka kuma Anwarun Nu'maniya na Ni'matullahi al-Jazairi, wanda suke ce mai Ni'matullahi al-Jazairi. Allah muke roƙo da ya dattar da mu, ya shiryar da mu, ya tsare mu daga irin wannan ƙariraki na Shi'a. Wato Allah ya subhanahu wata'ala ya kiyaye. Idan ka ɗauki wannan cin mutunci da suke wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kalle shi a mahanga na addini, za ka ga cewa Shi'a ta gini ne kawai akan wargaza musulunci. Dan kowannen mu ya yarda mahaifin shi da ya tashi yin aure ya je ya auro mace ce ta kirki, ta zo ta haife shi. Mutum ya yarda uwar shi ta kirki ce, mahaifin shi ya auro, amma bai yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ke mai zaɓi cewa wai Allah subhanahu wata'ala ba ne ya mai zaɓin su. Dan haka wai a ce wai har an samu wasu addu'o'i da ake tsine matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle wannan banna ba ƙaramar banna bace, kuma ƙoƙarin rusa musulunci ne, wanda addini, hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ayyukan cikin gida duk daga wurin matan shi ake samuwa. Dan haka Aisha take da hadisi kusan 2000. To kenan aka ce Aisha ba ta kirki ba ce, kenan hadisan na nata 2000 da wani abu duk watsi za a yi da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan manufar ta Shi'a ba wata manufa ba ce, manufa ce ta Yahudu, manufa ce ta wargaza addini. Ko da yake sun ce ma Qur'anin ma kaza da kaza. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu. Kamar yadda kuka sani, tunda muna cikin littafin mai taken wato wulaƙanta da Shi'a suke wa mata ne, a wato almar'atu inda Shi'a, za mu ɗauki yadda ihanatin nisa'i ghairi Shi'a. 'Yan Shi'a mun san cewa dama sun wulaƙanta 'yan Shi'a mata ta yadda ake ɗaukansu da sunan mutu'a, har suka ba mutu'an nan lada, suka ce wanda ya mutu'a so ɗaya yana da darajar Hassan, wanda ya mutu'a so ɗaya yana da darajar Hassan, wanda ya so biyu yana da darajar Husaini, wanda ya so uku yana da darajar Sayyidi Ali, wanda ya so huɗu shi da Annabi haka za su shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa. Ina wanda ya so biyar ya fi Annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fa da ƴan uwansu ƴan Shi'a kenan da suke mutu'a, suke bulakanta mace, wanda dama mun sani banda mutu'a akwai aratul farj. Mutum zai tafiya, zai tafi wani wuri, zai iya ba da aron matar shi, ko kuma ma yana nan ya ba da aron matar shi. Wannan duk a addinin Shi'a akwai shi. Kana iya ba da aron baiwarka, kana iya ba da aron matarka. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mai shiryar da mu. Saboda haka wannan ihanatun nisa ghairi Shi'a, wulaƙanta anda 'Yan Shi'a suka yi wa mata waɗanda ba 'yan Shi'a ba. Idza kanat Shi'a tanzuru ila al-mar'ati nazaratun dunyawiyya, idan ya zamo 'yan Shi'a suna mata kallo kallo irin na kaskanci, fahum yanzuruna ila al-mar'ati min ghairi Shi'a nazaratun ashaddu ihtiqaran, suna kallon matan da ba 'yan Shi'a ba suna musu wani kallon da ya fi haka. Wa ashaddu ma yakunu ihtiqaruhum lil mar'ati nisa'un nawasib, wanda suka fi wulaƙanta su ne matan da suke cin matan nasibawa, ai nisa'u Ahlus sunna, matan Ahlus sunna. Wa yartakizu ihtiqaruhum li nisa'i Ahlus sunna, yakan tattaru wulakantawarsu da ga matan Ahlus sunna ala itibari mukhalafatun fil aqida, saboda suna lura an saba masa aqida. Min zalika awwal ida'um iddi'a'uhum, rayawarsu anna sha'ata fi mukhalifihim takhtalifu anhum, cewa sha'awar wanda ba ɗan Shi'a ba, sha'awar macen da ba 'yar Shi'a ba ya fi sha'awar 'yar Shi'a. Wato ma rawahu Muhammad bin Muslim an Abi Ja'far qala inna la khalaqa sha'wata asharata ajza. Wannan hadisin nasu mun ka karanta su can baya, cewa Allah ya halicci sha'awa juzu'i 9 ne, juzu'i 10 kai, asharatu ajza, tis'atun fil rijal, 10 na cikin maza, wahidatun fil nisa, ɗaya na mata. Wa zalika li Bani Hashim, wannan a matan Bani Hashim ne, wa shi'atum da shi'asu. Wa fi nisa'i Bani Umayya, su ko Bani Umayya wa shi'atum da yan shi'an siya wato asharatu ajza, matan suna da sha'awa 10 ne. Fin nisa'i tis'atun, a matan su akwai sha'awa 10, wa fil rijali wahida, a mazajen su ɗaya ne. Ga wani hadisin nasu, qala amirul mu'minin khalaqa Allahu sha'ata ajr asharatu ajza fa ja'ala tis'atu ajza'in fin nisa'i wa juz'an wahidan fil rijal, irin dai wancan. Walaula ma ja'ala Allahu fihinna min al-haya'i, bacin abin da Allah ya ba mata na kunya ala qadr ajza'i shahawa, la kana li kulli rajulin tis'u niswa multasiqatun bi, wannan da ya kasance kowane namiji yana rataye da mata tara suna makale da shi. Thani ibahatun nazar ila nisa'i mukhalifihim, na daga cikin wulaƙanta da Shi'a suka yi wa mace, sun halatta kallon macen da ba 'yar Shi'a ba, wanda musulunci bai halatta haka ba. Rawal Hasan bin Mahabub an Ubada bin Suhaibin qala samitu Aba Abdullahi yaqulu, wai Abdullahi dan Abbas yake cewa la ba'asa bin nazar ila shu'urin nisa, wanda matan da ba na 'yan Shi'a ba, wal a'rab da 'yan ƙauye, ba komai in an kalle su, wa ahlul bawadi wa amin ahliz zimma, da 'yan ƙauye daga cikin kafiran amana, wal uluju da ƙattai, matan ƙattai, li annahunna idza nuhina la yantahina, dan an hana su bayyana jikinsu ba sa hannuwa, saboda haka da matan da duk ba Shi'a ba za a iya kallanta. Qala wal majnuna, da kuma mahaukaciya, wal maglubatu la ba'sa bin nazar ila sha'riha, babu komai a kalli gashinta wa jasadiha da jikinta. Thaniya nahni Shi'a munakati mukhalifihim, an hana Shi'a, nahyu Shi'a, an hana wa 'yan Shi'a an munakahati mukhalifihim, su auri matan da suka saba masa a aƙida. Ba a yadda ba a shi'anci ɗan Shi'a ya auri matar da ba 'yar Shi'a ba. To amma gashi nan yanzu suna ta zuwa suna mamayan mutane, suna zuwa gidajen mutane suna auren matan da ba 'yan Shi'a ba, har ai ta rikici da su. To kun ga iyaye a nan ku sani 'yan Shi'a hatta littattafan nasu ba su shirya bin su ba, suna zuwa suna auren wa'inda ba 'yan Shi'a ba, wanda a littafinsu an haramta musu haka a cikin littattafansu. Wanda ma ya ga zai ba ɗan Shi'a aure sai ya je ya bashi. Amma me ka sani, mun saba da su a rukunin musulunci, mun saba da su a rukunin imani. Rukunin musuluncin su ba la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ta ina zaka ba wannan aure? Mai zagin sahabbai, mai ganin Qur'anin nan ba daidai ba ne, mai mutu'a, mai i'aratul farj, me abubuwan da suke gasu nan da yawa. Yaushe ne za ka ɗauki ‘yarka ka ba su? In ka aurar da ‘yarka ga ɗan Shi'a ka cuce ta. Dan mace tana kan addinin mijinta ne, ka ba da ita ta je ta zama cikin masu zagin mata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka yadda ‘yarka ta kasance cikin masu zagin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ka yadda ‘yarka ta kasance cikin masu ganin duk musulmi kafirai ne ‘yan wuta, na gaba gaba a wurin kafirci da shiga wuta, muhajiruna da ansar? Ka yadda ka ba da ‘yarka ta je ta karanci cewa ƙur'anin nan da Allah ya turo Annabi Muhammadu ba gaskiya ba ne? Ka yadda ka ba da ‘yarka a tafi da ita a koya mata cewa hadisan nan da Annabi ya faɗa duk ƙarya ne, wanda suka faɗa ba musulmai ba ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka yadda ‘yarka ta zama mai auren mutu'a, yau tana can gobe tana can? To idan ka yadda da haka, sai mu ce Allah ya kiyaye akan abin da ka afka ciki. Ke ma mace, kin yadda yake ta kasance haka? To wadda ta yadda da haka, sai mu ce mata Allah ya kiyaye, ta mutu tun tana da rai. Allah ya tsare mu daga irin wannan abu. Amma mu sani hatta a littattafai shi'an an hana musu auren wacce ba su ba. Amma me yasa suke zuwa gidajen ahlus sunna da gidan duk wasu mutane masu mutunci su je su ce su ba 'yan shi'a ba ne don a ba su aure, sai in an ba su daga baya bayyana aƙida su ce, saboda burinsu su shi'antar da wannan yarinyan, saboda burinsu babban gida a ce su ma jikokin babban gidan nan masu mutunci, gidan malamai ko wasu mutane masu mutunci, to su masu cikin jikokin gidan sun riga sun cusa wannan shari. Wannan shine babban manufarsu. Za ka iya kiran ɗan shi'a zai na aure aka ya ce maka da ne wallahi na dina, kuma ƙarya ne, ta ƙiya ce, yana nan a cikin abin shi. Zai iya rantse maka da Allah cewa shi'a da ne muna da yarinta ne, yarinta ne, ni yanzu ba ruwana. Zai ma iya ce miki ko ya ce maka billahi lazi la ilaha illa huwa, ni dan shi'a ne amma ban zagin sahabbai. Yana nufin bai zagin Miqdad, bai zagin Salman al-Farisi, bai zagin Abu Zar al-Ghifari, bai zagin Usama bin Zaid. Wannan biyar din su ne sahabbai a wurin yan shi'a. Dan haka su a wurin su masu Abubakar ai kafirai ne, yan wuta ne. Umar duk yan wuta ne, duk muhajiruna da ansar yan wuta ne. Don ya zo neman aure, tare da cewa a littafin su ma an hana musu auren mace da ba yan shi'a ba. Rawal Hassan bin Mahbub an Sulaiman bin Hammam an Abi Abdullah qala la yanbaghi lirrajuli, bai kamata ga mutum ba, almuslim musulmi, minkum daga cikin ku yan shi'a, ayyata zawwajan nasibiyya, ya auri banasiba, wala yuzawwiju ibnatahu nasibiyan, kada ya aurau da yashi shi'a ga nasibi, wala ya tsarahuha indahu, kada ya miƙa ta wurin shi. Kun gani, kada ya ba da auren yashi ga nasibi. Nasibawa kamar yadda kuka sani, nasibawa su ne makiya ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke kin Ali, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da Ali, har Ali yana cewa mutum biyu annabi ya faɗa za su halaka dangane da ni, me so na da ya wuce gona da iri da maƙiyina da ya wuce gona da iri. To maƙiyin Ali da ya wuce gona da iri su ne nasiba. Masu son Ali da suka wuce gona da iri har suke ce mai Allah ko su ce yana juya halittu ko wani abu, su ne 'yan shi'a. To nasibi an ce kai ya auruwa 'yan shi'a, kat ta yadda nasibi ubanta kai ya bada ita ga nasibi. To amma mu sani ta'arifin fa nawasib jam'in na nasibi, daga baya 'yan shi'a sun canza ta'arifin, ba wai makiyin Ali bane nasibi, a'a duk wanda yadda Allah ne ya naɗa Abubakar, Abubakar ne khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine nasibi, makiyin Ali a ta'arifin su na baya, wanda kuma duk musulmi akan haka suke, suna lissafin farkon khalifa Abubakar da Umar da Uthmanu, sa'an nan Ali. To wai duk wanda ya ce ba Ali bane direct bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yadda Abubakar ne sai Umar sai Usman sai Ali, to shine nasibi a wurin su. Dan haka muna ga 'yan shi'a, to ku gashi a littafin ku an ce kada ku sake ku auri matan ahlus sunna, me yake kawo kurin ƴaƴanmu, me yake kawo kurin kannunmu? Saboda haka ku sani ba mu yadda da addinin ku ba balle mu ba ku aure. Mu kuma kar ku sake ko da wasa ku ba mu aure. Mu dama addinin mu an hana mu mu aure ku, addinin musulunci. Saboda haka a littattafan ku gashi imam, kun ce imam ne, ko da yake dama imam ɗin nan mun san ƙarairaki suke ma imamai. Kamar yadda na faɗa, bambancin fa imamai ɗin nan na ahlul baiti da shi'a kamar bambancin annabi Isa ne da kiristanci. Wannan ina yawan maimaita muku, kiristoci daban, annabi Isa daban. Saboda haka imamai daban. Mu sani imamai na ahlul baiti tun daga kan Ali, Hassan, Husaini, Aliyu Zainul Abidin, Muhammadul Baqir, Jafar Sadiq, Musa Kazim, wannan Aliyu Jawad, har zuwa kan su Mahadi. Wa'innan bayan Allah ba su tare da su Aliyu Hadi, duk ba su tare da wa, ba su tare da shegantakan nan ta shi'a, ba su da alaka da su. Saboda haka hadisai dai ya tabbata daga gare su ka a sake a auri mace iri kaza, kada a auri mace iri kaza. Ga wani hadisin suka ce kada a auri mace baka Kada a auri mace gajera. Iyyakum wa nikahu zanji fa inna kunna kulkum mushawwa. Wannan duk to me yasa kuke auren mata yanzu baƙaƙi? Me yasa kuke auren mata yanda suke irin na irin kalan yan China China? Wannan kenan. Ga wani hadisin nasu shi ma, wannan fa duk maganganu yana cikin littafin su ne Marla Hadrul Faqih, yana cikin Kafi, yana cikin Wasa'il Shi'a na Hirrul Amili. Kai a wani hadisin suka ce kada a auri 'yar Indiya, kada a auri wannan baƙaƙe, kada a auri Turkawa. Saboda me? Kai za gane wanda suka kirkiro wannan maganan Farisawa ne, can Iranawa ne. Wannan maganan ba ta da alaka da gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Don haka in ana ba su shawara wasu mata ya kamata su aura, ana ce musu sun tashi aure su auri mumina. Mumina ita ce shi'a wadda ta yadda ta zagi Abubakar, ta zagi Umar. Wannan shi kenan. Wa an Ali bin al-Hasan bin Faddal an al-Hasan bin Mahbub an Jumail bin Salih an al-Fudail bin Yasar an Abi Abdullahi la yatazawwaju al-mu'minu an-nasibiyyah al-ma'rufa bidhalika. Kada ya mumini ya yadda ya auri banasibiya. Banasibiya na ce muku auren su ita ce ahlus sunna. Saboda haka a wata ruwayan kuma suka ce anil Husain bin Sa'id an Nadr bin Suwaid an Abi Abdullahi an Abdullahi bin Maskan qala sa'altu Aba Abdullahi na anin nasib. Wai na tambayi Abu Abdullahi dangane da ahlus sunna alladhi urifa nasabuhu, wanda aka san wai adawa shi, wai adawa da Ali shine ka yadda Abubakar ne khalifa. Adawatihi hal yuzawwijuhu almu'min wa huwa qadirun ala raddihi wa huwa la ilma bi bardihi. Shin mumini dan shi'a kenan zai iya aurar da yashi ga ahlus sunna? Qala la yuzawwijul mu'minu nasibiyya. Kada mumini dan shi'a yadda ya auri yashi dan ahlus sunna. Wala yuzawwijun nasib, kada kuma a auren ma ahlus sunna almu'mina mu'mina. Wala yatazawwajul mustad'af almu'mina, kada kuma mai rauni ya auri mai rauni wanda shi ba dan shi'a ba ga magari, kada a aura mai mumina ya shi'a. Wannan shi ma yana cikin littafin su Istibsar. Na gaya muku suna da littattafai guda huɗu: akwai Kafi, akwai Man La Yahdurul Faqih, akwai Istibsar, akwai Tahzib. Wannan littattafan su ne makwafin Bukhari, makwafin Muslim, makwafin Turmuzi, makwafin Nasa'i. Ba tare suke da irin littattafan mu, littattafan su ne na daban wanda ciki kuma suke kirkiran mu ahlul baiti ƙarairaki su rubuta. Na daga ciki dai hadisansu da ke hana su auren ahlus sunna, tunda sun ma ahlus sunna suna nawasib. Qala dhikrun nawasib fa qala la tunakihum wa la ta'kul zabihatum. Kada ku aurar wa ahlus sunna, kada la tunakihum, kada ku aurar musu, wala ta'kul zabihatum, kada ku ci yankan ahlus sunna, wala taskun ma'ahum, kada ku zauna tare da ahlus sunna. An ce musu haka a cikin lissafin su Istibsar, mujalladi na 3, shafi na 184. An hana musu hatta zama da ahlus sunna. To kun ji, sai ku je ku nemi garrukan ku, ku fita daga garin ahlus sunna, ku fita daga Najeriya, dan ƙasar Dan Fodiyo ce. Ƙasa ne ta da sunna ta kafa a wannan ƙasar. Dan Fodiyo ahlus sunna, littattafan shi kakaf suna koyar da sunna ne. Yana da Sauqul Umma ila Tiba'i Sunna, Tanbihul Umma ila Tiba'i Sunna, Tamyizu Ahlus Sunna, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Dan Fodiyo gaba ɗaya rayuwar shi ahlus sunna ce, da sunna sunna yake karantarwa, kuma ɗaya ne daga cikin ɗan mazhabar Malikiya. To tunda an ce muku 'yan shi'a kada ku zauna da ahlus sunna, sai ku fita daga Najeriya. Kun ga mun huta. Dama mu ma ba mu son kuna zama a cikin mu in ba tuba za ku yi ba, saboda kar ku ja mana girgizan ƙasa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk idan farkon al'umman nan ta zagi ƙarshen al'umman nan ta zagi farko, a jira zalazil. Shi yasa a Iran da yankin da shi'a ta yi ƙarfi irin Pakistan da wani wuri yankin da duk 'yan shi'a suke, za ku ana yawan bala'i, ana yawan girgizan ƙasa. Da wani yanki da 'yan shi'a suke a Afghanistan, za ku ana yawan girgizan ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Wani hadisin nasu suka yi rawal Husaini bin Sa'id bin an Nadar bin Suwaid an Yahya al-Halabi an Abdul Hamid al-Ta'i an Zurarata. Wannan Zuraratan fa zunzura ƙarya yake, dan ya saba zunzura ƙarya, sai da Jafaru Sadiq ma ya tsine mai. Shi Abu Abdullahi da shi Zuraran ke cewa ya ruwaya gare shi Jafaru Sadiq, sai da a cikin littafin 'yan shi'a Rijalul Kishi ko Rijalul Kashi Imamu Ja'far Sadiq ya tsine ma wannan Zurara, ya ce Allahumma al'an Zurara, cewa la tubali, kada ka samu damuwa. Yake gaya ma wani ɗalibin shi, in marida la ta'udhu, idan Zurara ya rashin lafiya kada ka je dubo shi, wa in mata, in ya mutu, la tushayyi janazatahu, kada ka je ka raka gawan shi. Yace inna Zurarata asharru min al-yahudi wan nasara, sharrun Zurara ya fi sharrin Yahudu da Nasara. A wata ruwaya ya ce Allahumma al'an Zurarata, Allahumma al'an Zurarata, Allahumma al'an, Allah tsine ma Zurara, Allah tsine. Haka fa Ja'far Sadiq ya faɗa, amma kuma duk da haka suke karɓan wannan magana daga Zurarata mai zunzuro ƙarya ya jefawa Ja'far Sadiq. Allah ya shirya da mu. Qala Zurar qultu wallahi ma hiya illa mu'min. Wai Zurara ya ruwaito cewa qala qultu li Abi Abdullah, na cewa Abu Abdullah, atazawwajul murji'a aw haruriya, zan auri ba murji'iya ko haruriya? Fa qala la alayka bil balha minan nisa, ka je ka nemi wawiya daga cikin mata. Ku lura da kyau, wawiya ita ce za ta bi su zanga zanga, ko ba haka ba ne? Mai wayo ita za ta bi su. Wawiya ita ce suka ja mata aya ba daidai ba za ta yadda. Mai wayo ita za ta yadda? Mai zuwa islamiyya wanda ta sha ilimi, ai sai dai an rubuta mata bata. Allah ya tsare mu daga bata, mu da zuriyar mu. Saboda haka shi wasu suka ce Jafaru Sadiq ya ce su riƙa neman mata wawaye. Na ce muku Jafaru Sadiq nan fa ƙarya suke mai. Alayka bil balha minan nisa. Qala Zurar qultu wallahi ma hiya illa mu'mina aw kafira. Ita wannan wallahi ba mumina ce ko kafira. Ala Abu Abdul wa aina ahlut taqwa, ina ahlut mumina fa ko kafira? Sai ce ina ahlut taqwa, qaulillahi ta'ala asdaqu min qawlika. Kai, faɗin Allah subhanahu wata'ala ya fi magananka. Illa almustada'afina min ar-rijal wal nisa wal wildan la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Wa an Ahmad bin Muhammad bin Jumail an Zurarata, daga dai Zurara na mai zunzura ƙarya. Qala Abu Abdullah alayka bil balha minan nisa, ka nemi wawiya wadda ba ta da wayo daga cikin mata, allati la tansibu, wanda ba ta kin ku yan Shi'a, wal mustada'afat, da masu rauni cikin mata. Ka je gidan talaka ka baza kuɗi ka ɗauke musu yaya mai masu rauni. Ka je ka samu wawiya wadda ba ta da wayo ka auro ta, inda za ka iya ba da aranta. Wannan tunda addinin Shi'a mun ji akwai aran mata, mun ji akwai mutu'a. Saboda haka za in ba wawiya ba, wa za ta yadda da wannan? In ba wadda talauci ya ci ba kuma ba imani, wace ce za ta yadda da shi an ci? Wannan kuma maganan shi ma yana cikin Istibsar, littafin Shehu Ta'ifa ne, malamin su na Shi'a. Wannan kenan. Wa anil Husayn bin Sa'id an ibn Abi Umair an Jumail bin Darraj an Zurarata, daga dai Zuraran na mai zunzuro ƙarya. Qala qultu li Abi Jafar alaihi salam aslahaka Allah, Allah ya shiryar da kai ya gyara. Inni atakhawwafu Allah ya hilla an atazawwaja ya'ani mimman lam yakun ala mithli ma huwa alaihi. Ina jin tsoro kan auri wacce fa ba aqidan mu ɗaya ba, wai ba ai Shi'a ba. Fa qala ma yamna'uka min al balha, me zai nemi in ba ai Shi'a ka je ka auri wawiya minan nisa'i al mustada'af, daga cikin mata masu rauni, allati la yansibna, wanda ba su kin ku yan Shi'a, wala ya'rifna ma antum alai, kuma ba san abin da kuke kai ba. Kun ji a nemo wawiya wanda bata san aqidarsa ba, saboda wallahi duk wacce ta san aqidar Shi'a ba yadda za a yi ta yadda ta zama 'yar Shi'a. Wadda ta san mummunan aƙidar Shi'a. Kun ji suka ce a nemi matan da ba su san aƙidar Shi'a ba a aure su. La arifna ma antum alaihi, ba su san abin da kuke kai ba na kafirci ke, tunda bai suke kai ƙaryata Qur'ani, zagin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zagin manya-manyan mutanen kirki, cin mutuncinsu, mutu'a, i'aratul farj, shine fa abin da ke cikin Shi'a. Saboda haka suna cewa a nemi matan da ba su san wannan aƙidar tasu ba, a neme su a aura. Saboda me? Mai wayo ba yadda za ta bi su. Suka ce a nemi wawiya ko kuma wadda kwata-kwata ba ta da ilimi, ba ta zuwa islamiyya, ba ta san sharrin Shi'a ba. Wannan magana za ka same shi a cikin littafin Shi'a Istibsar. Saboda haka rabi'an tasha'um bil mar'a, camfin da suke ga mace, ta tasha'umu Shi'a bi nau'iyatin mu'ayyana minan nisa'i wa min aqwalihim, na daga cikin camfawan da mata suke. Ana nuna min lokaci ya karatu, insha Allahu a darasi na gaba za mu ji inda 'yan Shi'a suke shi'umci, suke camfi na ka a auri wasu nau'i na mata. Saboda me? Dama da yake darasin na maganan yadda 'yan Shi'a suka ɗauki mata ne. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu. Kullum muna faɗi, muna ƙara faɗi, wannan fazantuttuka da wa'innan bayanai Ba fa muna yin su ba ne da burin cin mutuncin wani ko muna faɗi mu ji daɗi, a'a, sai dan 'yan uwanmu da aka ja cikin wannan mummunan aƙida a samu su fita, wa'inda ba su shiga ba kuma su samu. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu gaba ɗaya kan mu shiga. Allah subhanahu wata'ala ya taimaki tauhidi ya rusa shirka, ya taimaki musulunci ya rusa kafirci, ya taimaki imani ya rusa munafunci, ya taimaki sunna ya rusa bid'a. Allah ya taimaki gaskiya da masu gaskiya, Allah ya rusa ƙarya da masu ita. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أختاه لست ببنت لا جذور لها، ولست مجهولة مقطوعة النسب. يا درة حفظت بالأمس غالية، واليوم يبغونها للهو واللعب.